ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa ci gaba da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kamar yadda aka sani aka kuma gani, a yau za mu ɗora da karatunmu da muke yi a wannan masallaci tsawon shekaru 10, inda muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda aka sanar kuma aka faɗa a baya, mun karanta littafin Jami'in Tirmidhi. A cikin hikimar Ubangiji da ikonsa da taimakonsa subhanahu wata'ala an sauke. Haka kuma mun zo mun sa littafin Sahihu Muslim, wanda shi ma cikin hikimar Ubangiji an saka, an karanta, an sauke. Sannan kuma aka sa littafin Sahihul Bukhari, wanda shi ma an saka, an karanta, an sauke. Muna fata Allah ya karɓa mana. Waɗannan littafai guda uku su ne littafai guda uku cikin guda shida wanda su ne madogara na Ahlus sunna in bayan Alƙur'ani. To duk wani mutum wanda yake Ahlus sunna, to wannan shine marja'insa. Ahlus sunna ta tattaro duk wanda ya yarda da halifancin Sayyidina Abubakar, ya yarda da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adalai ne, to wannan Ahlus sunna ne. Ko da yana da wata bid'a tashi daban, to wannan bid'a abin da yayi sunanta bid'a, amma dai Ahlus sunna ne a nan kai tsaye. Wannan shine tarifin da malamai suke yi wajen mayyaze Ahlus sunna da yan shi'a. Kai tsaye da aka ce yan bid'a, to abin ya fi koma ne kan yan shi'a, murji'awa, jahamiyawa, mu'tazilawa, khawarijawa wa man walahu. To don haka mun karanta littafin Sunanin Nasa'i, amma ba a nan makarantar ba, mun karanta mun sauke shi. Kenan cikin hikimar Ubangiji mun karanta littafai guda huɗu. Sannan mun karanta Sunani Abi Dawud, wanda shi ma mun karanta shi mun sauke, ko da dai ba a nan makarantar ba ne. Idan mun yi lissafi za mu ga a cikin kutubi sita littafi ɗaya ya rage, shine littafin Sunan Ibn Majah, wanda nahnu ala sardihi insha Allah. Shine wanda za mu fara karatunsa a yau Alhamis 18 ga watan 12 a shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda kuma yau shine yini na 6 ga watan 7 miladiya 2022 da uku, 2023. Insha Allah za mu fara karanta wannan littafi na Sunan Ibn Majah. Wa qabla an nashra fi darsi alaina musan wane ne al-Imam Ibn Majah. Da haka akwai abubuwa da za mu bayani akan su an karibin insha Allah. Abu na farko, wane ne al-Imam Ibn Majah? Wato mu dan san tarjamarsa da matsayinsa ilmiya a wajen malamai. Abu na biyu, mu san a matsayin hadisan, wato waɗannan hadisai da za mu karanta insha Allah a wannan littafi, ba irin Bukhari ba. Bukhari kawai za a karanta hadisi ne a shiru, ba za a ce sahihi ba ne ko ba sahihi ba ne. To wannan in ba sahihi ba ne, insha Allah za mu ce sahihi ne ko yaya dai, sahihi ne ko kuma da'ifi ne ko kuma hadisi ne hasani insha Allah. Sannan musannusak bugu da aka yi wa Ibn Majah, ɗalibai su sani na maktaba kaza da maktaba kaza da kaza da kaza. Amma dai alhamdulillah, hatta ma madabatu tijariya ga ta nan ta 'yan kasuwa, Mun ga tana da kyau, kuma alhamdulillah gashi mun gani. Ɗan gyara kafa kamar ku dawo nan ku in duk kuka yi haka shikenan zai za a gani a nan ko? Aha. Bugu na 'yan kasuwa shi ma za mu ga yana da kyau, alhamdulillah. Dama dai abin da ake so ya zanto an wa hadisan, a misali an wa hadisi aiki, ka san wani hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a gane? To da ikon Allah za mu yi bayanin wannan, sannan kuma za mu yi bayani insha Allah akan abin da ya shafi sharhuna. Shin al-Imam Ibn Majah littafinsa ya samu karɓuwa wajen malamai ta fuskar sharhuna? An mai sharhi, wanne ne ya fi shahara? Kuma insha Allah za mu faɗi da wanda ni zan yi amfani insha Allah. Sannan kuma za mu bayani akan abin da ya shafi Ibn Majah, haka za a kira sunan koko Ibn Majata? Akwai bugun da za ku ga an sa Ibn Majah, ta'un ha'un din an mata ta'ut ta'anis, an sa Ibnu Majata, shine daidai ko Ibnu Majaha shine daidai? Shi ma za mu yi bayani insha Allah. To idan kuma akwai lokaci in Allah yadda, nashra'u fi darsi in Allah ya so yadda. Qala adh-Dhahabi rahimahullah, ga abin da al-Imam adh-Dhahabi ya faɗa a cikin Siyaru A'lamin Nubala game da al-Imam Ibn Majah. A cikin Siyar yake cewa Ibn Majah sunansa Muhammad ibn Yazid al-Hafizul Kabir al-Hujja al-Mufassir Abu Abdullah Ibn Majah al-Qazwini. Wannan Qazwini ko Qazwini a babbi ko ramzi na malaman hadisi, idan a littafi kamar al-Imam Ibn Hajar a littafinsa Taqribut Tahzib da Tahzibut Tahzib da Tahzibul Kamal da Al-Kamal din duka, idan ka ga an kawo tarjamar wani malami, idan malamin na al-Imam Ibn Majah ne sai a sa qafun, bi ma'ana Qazwini. Idan malamin na al-Imam Muslim ne sai a sa mimun, ma'ana al-Muslim. Idan na al-Imam al-Bukhari ne sai a yi kha'un. Idan na al-Imam Abu Dawud dalun, al-Imam at-Tirmidhi ta'un, al-Imam an-Nasa'i nunun. Idan kuma guda bakwan gaba ɗaya malamin su ne sai a sa zayyun, da kaga ko a sa ainun, da kaga an sa ainun wannan malamin tara ne, gaba ɗaya taran malamin su ne, ko kuma zayyun su bakwai malamin su ne. Wannan ramzin da ake amfani da shi kenan. Da haka idan kuma aka sa ba ka ta, to ana nufin Bukhari ne ya fitar da shi, amma a cikin At-Tarikhul Kabir. Akwai ba ka, ana nufin Bukhari ya rawaito shi a cikin Al-Adabul Mufrad. Kowanne akwai dabdin sa. Akwai hama, ana nufin al-Imam Al-Ahmad ya fitar da shi in a cikin Zawaid ne da sauransu. Wannan in ka duba cikin Jami'u Sagir na As-Suyuti da sauran wa'incan da na faɗa, za ga ana yi. To don haka idan kana da ɗaya daga cikin kutubi sita wanda malamai suka yi wa aiki, to za ka ga an sa, idan aka sa qaf ana nufin Kazwini, dan kakka ɗauka za a sa majaha. Amma kuma wasu maɗaba'o'in suna sa majaha ɗin, sai su sa jaha, jimun ha'un a haɗe, jaha, ma'ana Ibnu Majah. Amma dai abin da ya fi shahara wajen malamai qafun shine Qazwini. An gane? An haife shi a shekara ta 209, ya rasu shekara ta 273, yana da shekara 64. Yake cewa musannifin sunan shine wanda ya rubuta littafin as-Sunan. Ka zauna kan hanya, in wanda zai shiga fa sai ya ce ka tashi. As-Sunan, asalin yadda al-Imam Ibn Majah ya sa wa littafin su suna as-Sunan. An gane? As-Sunan asali yadda ya sa kenan. Akwai manya-manyan malamansa, ba su yi bayanin su ba tunda ai su za mu karanta, haddasana wani, haddasana wani, shikenan. Akwai ɗalibansa, Alqadi Abu Ya'la Al-Kalili yake cewa kana abuhu Yazid, baban Ibnu Majah Yazid, yu'rafu bi Majah, shine aka san shi da Majah, baban nashi. Da haka sai mu ce Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah. Al-Yazid din shine Al-Majah.
Shine Majah, baban al-Imam Ibn Majah. Wa an Ibn Majah qala, Ibn Majah da kansa ya ce, aradtu hadhihi sunan. Kun san a al'ada idan ɗalibi ko malami ya rubuta littafi, to zai kai wa malaminsa, ya kai wa na gaba da shi, sai ya duba littafin. Shine aka samu asali lokacin da aka buɗe nizamiya, aka buɗe makarantoci, jami'o'i. To idan mutum ya gama digiri sai ya project. Idan zai project, akwai supervisor da zai supervising ɗinsa akan abin da ya yi, don a tabbatar da ingancin abin da ya ko rashin inganci. An gane da kyau? To wannan ana samu an rubuta. To shine daga nan a jami'o'i ake yin wannan abin da aka yi, a ce wane ne ya duba littafi na. To ya ce na bijirar da wannan littafin nawa a sunan, na ba da shi wajen malami na. Wa ya kaiwa? Ya kaiwa Abi Zur'atar Razi, fa nazara fihi. Da Abi Zur'a ya duba littafin sa yake cewa, adhunnu in waqa hadha fi aidin nas, ina kyakkyawan tsammani da kyakkyawan fata idan wannan littafin ya kai hannun mutane, ta'attalat hadhihi aljawami, zai tattaro sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce hukunci, aw aktharuha, kuma fi yawanta. Thumma qala, sai shi tunda dama in an duba littafi a iya duba kuskure ko wani gyara, ai tambihi, ai nuni akai. To sai shi al-Imam Abi Zur'at ar-Razi yake cewa, la'alla la yakunu fihi tamamu 30 hadisan mimma fi isnadihi da'fun aw nahwu hadha. Yace ni a binciken da ne, kila hadisan da nake ganin suna da ɗan rauni rauni ba sa wuce guda 30, ko a isnadin su akwai kamar ka ce isnadi ne wahi ko munkari da sauransu. Yace ba zai wuce a ce 30 ba. Qultu, ay zahabi, sai nace, inji Imam Zahabi, kad kana Ibnu Majah hafizan naqidan sadiqan. Eh, al-Imam Ibn Majah malami ne mahaddaci, mai iya ciro ilimi kuma mai gaskiya. Wasi al-ilmi, mai yalwa ilimi. Wa inna ma qabba min rutubati sunanihi ma fi kitabi min al-manaqir wa qalil min al-mawdu'at. Eh, amma kuma a littafin nashi akwai, kun ga kenan ana iya wa malami mai ta'qibi. In ba haka ba, al-Imam Zahabi yakan kalli Imam Abu Zur'at razi amma basa da girmama, ba irin yadda ku yanzu ake cin mutunci a ce wai raddi ake yi, a hauka ake yi da cin mutunci, ba haka ake yi. Yace eh, haka ne, amma in muka duba kuma za mu ga Ibn Majah akwai hadisan da suke akwai nakara, munkarai ne hadisan. Yake cewa kuma wa qalilun min al-mawdu'at, amma hadisai mawdu'ai, hadisan ƙarya yan kaɗan ne a ciki. Wa qawlu Abi Zur'ata in sahha, magana Abi Zur'a in ma ta tabbata, fa inna ma uniya bi 30 hadisan, abin da yake nufi da hadisi, kaga yadda zaka ba malami kariya. Amma yanzu kana Allah Allah kake kuskure ne ka zo ka ce kaza, amma su mutum malamin ya faɗa, amma ana ƙoƙarin a bashi kariya da daraja saboda Allah suka nufata, ba wai maganar social media ake, wannan shirme ke da hauka. Yau to sai ce in ma hakan ne, sai mu ce al ahadith al mutriha as-saqita, hadisan da a iya aje su wanda sun rasa ba za a yi aiki da su ba. Wa amma al ahadith allati la taqumu biha hujja, amma in aka duba hadisan da suke da'ife wanda ba a iya kafa hujja da su, fa kathiratun, eh, a isna da yawa kuwa, fala allaha nahu alf, yau me yiwa ma su kai kamar 1000. Wannan magana ta Imam Zahabi ku ja mata layi, za mu dawo kanta insha Allah. Shin za mu raba hadisan Ibn Majah din mu gaba ɗaya mu ga cin ma guda nawa ne ingantattu, guda nawa ne gashi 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 insha Allah. Qala Abu Ya'la al-Kalili, Abu Ya'la al-Kalili yake cewa huwa thiqatun kabirun, thiqa ne shi wanda yake babba, zagayo ta can. Thiqa ne wanda yake babba, muttafaqun alaihi, malamai sun haɗa kan ingancin al-Imam Ibn Majah, muhtajun bihi, ana buƙata shi kuma ana kafa hujja da shi. Lahu ma'rifatun bil hadith, masanin hadisi ne, wa hifzun da hadda. Irtahala ila al-Iraqain, ya je Iraq yayi karatu, Makka, Sham, Misra, Rai, dan rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Al-Hafiz Muhammad ibn Tahir ya ce ra'aytu ibn Majah bi Madinati Qazwin tariqan. Al-Imam Ibn Majah Yana da littafi na tarihi, akwai littafin sa Tarihul Kabir, akwai kuma littafin tafsiri. Alal Rijali wal Amsar, wanda ya buga shi akan tarihin manya-manyan malamai da kuma manya-manyan biranen garin musulunci. Ila asrihi, azwa zamaninsa. Qultu, Zahabi ya ce mata al-Imam Ibn Majah, da Allah shigo ta nan gurin. Al-Imam Ibn Majah ya rasu a watan Ramadan kamar yadda na faɗa, amma 28 ga watan Ramadan a ranar Litinin aka yi janazarsa ranar Talata a shekara ta 273, yana da shekara 64. Musuwahu, zauna. Wakila sanata kamsin, wasu kuma malamai suka ku zagayo ta can gurin, ku zagayo ta can. Wasu kuma malamai suka ce shekara ta 275. Sai Az-Zahabi ya ce wal awwal asahhu, magana ta farko ita tafi inganci, inji al-Imam Az-Zahabi. هذا ما نصه الذهبي في كتابه سير أعلام النبلاء. Wannan shine abin da al-Imam, dawo nan, ni zan yi karatu kuma ni zan gyara ku kamar yara 'yan firamare. Dawo nan, baka sani ba, za ka yi ta kallo na ina karatu ne. Wannan shine abin da al-Imam Az-Zahabi ya faɗa a Siyaru A'lamin Nubala. Ga abin da al-Imam Ibn Kasir ya faɗa a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Al-Imam Ibn Majah yake cewa, al-Imam Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya yake cewa Ibn Majah al-Qazwini, al-Imam Ibn Majah al-Qazwini sahibu sunan. Kunga al-aslu kenan, in ka je ɗakin jarabawa idan ana so ka faɗi sunan Ibn Majah na gaskiya, sai dai ka ce a littafin, sai ka ce as-sunan. In yaso sai ka yi idafar abinda za ka yi, as-sunan Ibn Majah. Dan haka sunan Ibn Majah din yayi, amma shi yadda ya sa wa littafin su suna as-sunan, sai ka kawo mai ma'arifa. Kun ga Zahabi ya hauka ya faɗa a cikin Siyaru, ga kuma abinda Ibn Kathir yake faɗa a cikin Al-Bidaya wa Nihaya. Wa huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majata. Kun ga shi nan ya sa Ibn Majata maimakon Ibn Majaha. Al-Qazwini maula Rabi'ata sahibu kitabi Sunan al-mashhur, wa hiya dalatun ala ilmihi wa amalihi wa tabahhurihi. Ibn Kathir yace wannan yake nuni akan iliminsa da koginsa, wanda yake kogi ne wajen ilimi da kuma nuna ƙwarewarsa da kuma aiki da iliminsa, wa tila'ihi wa tiba'ihi lis-sunna, da kuma tsinkayensa a littafai da kuma yadda yake bin sunna, fil usuli wal furu, a yadda yake da ido wajen usuli da furu'i. Wa yashtamilu ala 32 kitab, littafinsa kuma ya tattaro kitabi 30 da kaza, wannan duk zan bayani akan su insha Allah. To shi ma ya kawo wannan magana a ƙarshe. Shi ma a Ibn Kathir yake cewa kanal wafatu Ibn Majah yawmil ithnaini, ranar rasuwar al-Imam Ibn Majah ranar Litinin ne 28, wa dufina yawmil thulatha, an binne shi ranar Talata, li thamanin baqina min Ramadan. Kaga 22 kenan, ba 28 ba, kuma afuwa, 22 ga watan Ramadan 273, shekara 64. Abinda al-Imam Ibn Majah ya faɗa kenan. Sai mu koma Wafayatul A'yan wa Anba'u Abna'iz Zaman na Ibn Kallikan ko Ibn Killikan. Shi kuma abinda yake faɗa akan Ibn Majah, da ya zo shi ma sai yake cewa Ibn Majah, shi yasa malamai suka ce to Ibn Kallikan ya ɗanyi alƙalaminsa, ya ɗanyi zamiya, ya ɗanyi rawa. Ya ce sunan da ya fi dacewa shine Ibnu Majaha, hau ɗin ya zanto ba ta da ta'ut ta'anis. Amma kuma shi kuma gashi a nan gurin sai ya ce wa Majata bi fatahil mim. To amma wannan kuma ina ga tashifi ne, tashifi ne ya Allah, tunda ya ce wa Majah bi fatahil mimi wal jimi wa bainahuma alif wa fi akhirihi ha'u sakina, kaga kenan babu ta'ud din, an gane? To yake cewa kana imaman fil hadis, jagora ne a ilimin hadisi.
Arifan bi ulumihi, masani ɓangaren ilimin hadisi, wa jami'i ma ya ta'allaqu bihi, kuma ya tattara abinda yake da alaka da ilimin hadisi. Irtahala ila al-Iraq, ya taka ya je Iraq da Basra da Kufa da Baghdad da Makka da Sham da Misra da Rai da rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa lahu tafsirul Qur'anul Karim, yana da littafi suna tafsirul Qur'anul Karim, wa Tarikhul Malih, wa kitabun fil hadith, da littafin sa na hadisi, wa huwa kitabina hala, shine wannan littafin da nahnu an sardihi an qaribin insha Allah. To mun ji a taƙaice wane ne Ibnu Majah. A Qazwin din wani yanki ne a ɓangaren Iraq da aka haife shi. Abin da ke kanmu yanzu abu na biyu shine Majata, Ibnu Majah, a ce ta'un a ƙarshe, ko Ibnu Majah ha'un banda ta'un, shine abin da za mu karanta. Abu na biyu, malamai suna da maganganu a kai, amma wanda ya fi inganci shine a ce Ibnu Majaha ko Ibnu Majah, shine makaranta sai mu tarjihi, amma ba mu ne za mu bi, malamai ne za su kenan ko insha Allah. Ga waɗanda suka kawo shi da cewa Ibnu Majah. A muga littafin ka Huzaifa. A kai Ibnu Majah ta ne, waye nashi wanda ba Ibnu Majah ta ba? Muga yawa, kamar wannan kun ga Ibnu Majaha a ƙarshe babu me? Babu ta'u ta'anis ko? Aha, magana kan kai kuma. Kun ga shi kuma wannan a ƙarshe akwai ta'u ta'anis. To wai yadda aka rubuta wannan shine daidai ko yadda aka rubuta wancan? Shine amana ilimi, dan kaka je ka rubuta a ce ka jima sunan ma bai iya rubuta ba, wai ce da kai haka ake, wai komi sai ka san yadda yake kenan ko? To ga malaman da suka rubuta Ibnu Majaha irin na wancan. Ka koma bugun nuskar Fathul Bari, ya ambace shi da cewa, to anan kuma Ibnu Majaha suka sa, an gane? To waɗanda suka rubuta Ibnu Majaha a Ibnu Majata, Ibnu Majaha kenan, Ibnu Majaha banda ta'ul. Kwafi na Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Asqalani wanda an buga shi a Bulaq a shekara ta 1300 daidai, sun ambace shi, ya ambaci Ibnu Majah da Ibnu Majaha banda ta'ul. Haka nuska ta Kulasatu Tahzib Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal na Al-Khazraji, da shi ma an buga shi a Bulaq a shekara ta 1301. Ka koma littafi na uku wanda suka ambace shi da Majaha, Irshadus Sari Sharhu Sahih Bukhari na Al-Qastallani, wanda an buga shi a Bulaq shi ma a shekara ta 1304 Hijiriya. Littafi na huɗu, nuska ta shi Ibnu Majah ɗin, wato kofin da aka ƙofa na Ibnu Majah a Misra a shekara ta 1313, shi ma Ibnu Majah aka rubuta. Muntakaf na Kanzul Ummal na Muttaqal Hindi da Hamish ɗin Musnad Ahmad, wanda an buga shi a Madaba'atul Yamaniya a Misra a shekara ta 1313, 1313. Sai na shida, As-Sirajul Munir Sharhu Jami'us Sagir, shi ma an buga shi a Madaba'atul Azhariyya a shekara ta 1324 Hijiriya. Ka koma littafin Tawjihin Nazar ila Usulil Athar na Al-Allama Tahir Al-Jazairi, wanda an buga shi shi ma Madaba'ata Al-Jamaliyya a Misra a shekara ta 1328. Littafi na takwas da suka ambaci Ibnu Majaha ba Majata ba, Ar-Risalatul Mustaqrifa li Bayan al-Mashhur al-Kutub Sunnah al-Mushrifa na As-Sayyid Muhammad ibn Ja'far al-Kittani, wanda an buga shi a Beirut a shekara ta 1332. Littafi na tara, Miftahu Sunnah li Sheikh Muhammad Abdul Aziz Al-Kuli, wanda an buga shi a Madab'atul Arabiyya a Misra a shekara ta 1347. Littafi na 10, Kashful Kafa wa Muzilul Ilbas na Al-Ajluni, wanda an buga shi a Misra shekara ta 1351, wanda shi ma sun ce Ibnu Majah. Zaka'ir al-Mawarith fi Dalalati ala Mawadi'il Hadith na Annabilisi, wanda an buga shi a Misra a shekara ta 1352. Qawaid at-Tahdith min Funun al-Mustalah al-Hadith na As-Sayyid Jamaluddin al-Qasimi, mai tafsirin nan Tafsir al-Qasimi, wanda an buga littafin a shekara a Dimashq a shekara ta 1352.
Littafi na 13 da suka ce Ibnu Majah za a ce ba Majata ba, At-Ta'rif bi kitabi Miftahul Kunuz As-Sunnah na Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, wanda an buga shi a Misra shekara ta 1353. Littafi na 14, Sharhul Alfiyatul Iraqi, wanda an buga shi a Fas a shekara ta 1354. Sai juz'i na ɗaya da na biyu na Jami'i Tirmidhi ta haƙiƙin Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, wanda an buga shi ma, amma maktaba ta Al-Mustafa Al-Babi Al-Halabi ita ce ta buga shi a shekara ta 1356. Littafi na 16, wanda shine ya kamata in takaita saboda lokaci, shine At-Targhib wa Tarhib bi tashih idarat al-matbu'at al-muniriyya al-matbu' bi Misr bidun tarikh. An buga shi a Misr amma ba a faɗi ranar kwanan watan bugu ko shekarar bugu ba. To waɗannan littafan su sun ambaci a ce majaha ba majata ba. An gane da kyau? So kuma waɗanda su kuma a littafinsu suka ambaci majata ɗin, da haka in anaka majaha ne, in anaka majata ne, shikenan, ko da ta'un ɗin aka sa Ibnu Majah haka dai za a ce, amma dai Ibnu Majaha ba tare da ta'un ɗin ba shi yafi. Man kala Ibnu Majata, su waye suka ce Ibnu Majata? Kuma nuska ta as-Sunan shi Ibnu Majah, amma madaba'a da aka buga a Hind, Al-Faruqi ad-Dahili a shekara ta 1847. Taqrib at-Tahzib na Al-Hafiz Ibn Hajar wa ma'ahu Kitab al-Mughni li du'afa rijal ko na Sheikh Muhammad Tahir Al-Fatani. To shi an buga shi a shekara ta 1320. Yaya dai, me kake duba mana? Rufe littafinka. Littafi na uku wanda su suka ce majata za a ci shine Tahzibut Tahzib na Ibn Hajar Al-Asqalani, Madabatul Haidar Abad su suka buga shi a shekara ta 1325. Al-Muntaqa na Ibn Taymiyyah, kakan Ibn Taymiyyah, wanda Ash-Shawkani ya mai sharhi mai suna Nail al-Awtar, Sharhu Muntaqa al-Akhbar, wanda an buga shi a shekara a garin Dahali a Hind a shekara ta 1327. Sai Mir'atul Jinan na Al-Yafi'i a Haidar Abad suka buga shi a shekara ta 1334. Sai bugu na biyu na Musnad Imam Ahmad ta haƙiƙi Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, wanda an buga shi a Misra a shekara ta 1946. Wafayatul A'yan wa Anba'u Abna'i Zaman na Ibn Khallikan, yanzu na karanta shi ana, shi ma ya ambace shi da majata, kuma na gaya muku. To an takaita dai anan saboda lokaci. Shi ma wannan shine abu na biyu bayan mun ji waye Ibn Majah, kuma mun ji Ibn Majata za a ce ko Ibn Majaha. Yanzu wacce magana ce rajiha? Na'am, Majaha biduni ta'u ta'nis, an gane, shine daidai. Abu na nawa kenan? Abu na biyu. Sai abu na uku, Ibn Majah bugun da yafi kyau. In na ce Ibn Majah, ina nufin ba sharhi ba kenan ko? Akwai bugu da aka yi shi da dadewa na Maktabatul Hurriya ko Maktabatul Mustafa Albabi Alhalabi a Beirut. Akwai bugu na Darul Fikir, irin bugun hannunka ammaru, amma tsohon bugun wanda suka buga shi akan mujalladi biyu, amma sabon bugun sun mai da shi mujalladi ɗaya. Sun mai tarkimi na ratabin tarkimin Fuad Abdulbaki. Sannan sun ɗauko aikin Mizzi a cikin Tuhfatul Ashraf suna sawa, ba fa irin wannan naka ba kai, a wannan bugun sabon da suka yi. Akwai bugu na Darul Minhaj, wannan yana da kyau a nemai, mujalladi 5 ne, sun buga shi kan mujalladi 5, Darul Minhaj, amma zai wahala a same shi gaskiya. Yana nan mai kyau ne, ta haƙiƙi Sheikh Shu'aib Arnaut. Wannan ba wanda ya kai shi kyau ta fuskar matani, ba sharhi ba, Darul Minhaj. Akwai Bugu na Darul Kutubul Ilmiya ta Muhammad Ali Baidun. Akwai na Darul Hadis na As-Sinnari, Maktabatu Sinnari, su ma sun buga shi. Akwai kuma irin su Maktabatu Ibn Haytham da yake rigima wancan, da suke rigima da gwamnatin wancan. So akwai kuma Fajar na 'yan kasuwa irin naku, amma mai kyau insha Allah. An gane? Irin naka kai ma da kake zaro idanu. Sai wanne kai ma dukan irin dai gashi nan dai la yakadi sigo lama yakda raha, amma dai Allah ya sanya albarka. Daɗin naku an yi abin nan kasan hadisi kawai sahihi sahihi ne, da'ifi da'ifi ne, ba shikenan ba? Me kake nema dama? Eh, sahihi ne, da'ifi ne. Ta da haka in muka zo karantawa insha Allah za mu bayani akan me ingancin hadisi ko akasinsa. Sannan idan muka zo hadisi kan wata mas'ala, to za mu ja layi mu ta tattauna wannan mas'alar har sai iya inda ƙarfin mu ya ƙare insha Allah, sai mu gaba kuma in Allah ya so yadda. An fahimta? Abu na nawa kenan? Abu na uku? Abu na huɗu, yaya rabe-raben hadisan Ibn Majan yaya suke? Tunda malamai wasu na cewa akwai wahiyai, akwai munkarai a ciki, akwai hadisi wanda yake mawdu. To shin yaya rabe-raben hadisin yake? An fahimta da kyau? Aha. Shi adadin hadisan Ibn Majah, dan Allah ba sai an buɗa ba, dan yanzu ina magana wani zai iya buɗa ya gani, kuma fa littafin sa ne, ka kuma gida ba sai ka buɗa ba. Idan ana makaranta abin da ake kanta da kai ake so ka saurara shine kai ka ɗau ilimin ai. In ka ji sai ka, amma littafi ba kana tare da kayanka ba. Adadin littafan hadisan da ke ciki hadisi 4341, 4341. Waɗannan hadisan daga ciki akwai hadisan da ya yi tarayya da baki kutubul kamsa, wato ko dai ka samu hadisin yana Bukhari ko yana Muslim ko yana Bukhari da Muslim ko yana Abu Dauda ko yana cikin Nasa'i ko Tirmizi ko yana cikin duka. An gane da kyau? An fahimta? To shikenan. Hadisai 3,002, hadisi 3,002 a cikin 4341 gaba ɗayansu suna cikin kutubul kamsa. Ba fa sharaɗi ba ne dan an ce suna cikin kutubul kamsa kuma su zama ingantattu. A sa iya zuwa suna cikin Sunan Tirmidhi. An gane da kyau? Da sauransu. Ana fahimta? Hadisi 428 rijalihu thiqatun kuma sahihul isnad ko sahihatul isnad. Kenan hadisai 428 in farada bihi Ibnu Majah biduni kutubil kamsa. An gane? Ibnu Majah shi kadai yayi tafarrudi da su, ba sa cikin kutubul kamsa. Sai hadisi 199, su kuma hadisai ne hasanai, isnadin su hasanul isnad, kuma su ma dai yayi tafarrudi da su. Kun ga ai alhamdulillah ko? Sai hadisi 613, hadisi 613 su kuma da'ifai ne gaba ɗayan su, da'iful isnad kuma yana da rauni ko suna da rauni kuma suna da rauni mai isnadi. Sai hadisai 99, hadisai 99 su kuma waɗannan hadisai 99 a wahiyai ne. Idan an ce hadisi wahi, a nan za ka samu hadisi maudu'i, ko dai ya zama ɗan dawo daga nan ko ga wani guri can wajen famfa ɗan iya nan gurin. Kuma don haka an ce hadisi wahi, ko dai ya zama munkari ko ya zama maudu'i. Ko munkari wanda akwai nakara, maudu'i, makazub duka.
An gane da kyau? To shikenan, sai ka je ka kalkulanta. Ga sanan na faɗa, kaga kai ma daga yau ka ciri tuta akan shekara 14 na yi rubutu feji 5 na rubuta haka mai suna matashiya akan hadisan Ibn Majah. Ni ma kaina na rasa inda yake yanzu, da Hausa na rubuta su ne, na kassama da bayanin da malamai suka yi, musamman Fuad Abdul Baqi, Muhammad Fuad Abdul Baqi. Mun yi abu nawa? Abu huɗu. Saura abu na ƙarshe ko abu na biyar shine me? Sharhunan Ibn Majah, shuruh. To a gaya mana sharhunan Ibn Majah. Ibn Majah, a faɗa mana sharhunan da mutum ya sani na Ibn Majah. Sharhunan Ibn Majah. Eh, wa yaushe ka zo, Abdurrahman? Me yasa baka zo ba? Walaqad alimna mustaqdimina minkum walaqad alimna mustaakhirin wa inna minkum laman la yubti anna. Faɗa mana sharhin Ibn Majah. Mu je.
Akwai mata wasu ilayhi haja.
Eh, ɗaya.
Akwai Misbahu Zujaja.
Biyu.
Akwai Addibaja.
Uku.
Akwai Masharik al-Anwar al-Wahaja.
Hudu.
Yawa.
Shikenan.
Akwai
Akwai to sai wa anil yamini ga ku qu'ud wa anil shimali suma qa'id. Ibn Majah yana da sharhuna da yawa, kuma kamar yadda na faɗa zan faɗi wanda ni zan amfani da shi, sai ka je kasuwa ka binciko insha Allah. Ko akwai Miftahu Zujaja ala Sunan Ibn Majah na As-Suyuti, mujalladi 4 ne, wani gurin mujalladi 3. Miftahu Zujaja ala Sunan Ibn Majah wanda na As-Suyuti. Akwai kuma Miftahu Zujaja fi Zawaidi Sunan Ibn Majah wanda shi Abdurrahman ya faɗa na Al-Busiri, mujalladi 2 ne. Akwai Al-Kawakibul Wahaja bi sharhi Sunan Ibn Majah. Akwai Miftahul Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah na Muhammad ibn Abdullah Jazarawi. Akwai Injazul Haja sharhu Sunan Ibn Majah na Muhammad Ali Janbaz. Akwai Ma Tamassu Ilaihi Haja ala Sunan Ibn Majah, sharhunan malamai aka haɗa. Akwai Murshadi Zawil Hija wal Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah na Al-Buwaiti. Wannan shine zan amfani da shi, mujalladi 18 ne. Ban tunanin akwai littafin sharhin Ibn Majah da ya kai shi yawa. Sai ka je ka kwankwasa ka ji nawa za a sayar maka da shi. Eh, Murshadi Zawil Hija wal Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah na Al-Buwaiti, Darul Minhaj sun buga shi. Zawil Murshadi Zawil Hija wal Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah, mujalladi 18, Darul Minhaj. Wancan da zaka yi sacin in ka sa ka sa taqiqi Sheikh Shu'aib Arnaut wanda muka faɗa, ba da kai ba nake bani. Mun faɗi littafin nuskar da take kyau, Ibn Majah taqiqi Sheikh Shu'aib Arnaut mai mujalladi 4 na Daru, kaga ba Darul Minhaj ba, in Darul Minhaj na faɗa ni ne kuskure ɗazu, Darul Risalatul Alamiya, Ar-Risalatul Alamiya, ko ka sa ta haƙiƙi Sheikh Shu'aib Arnaut in shi kake so ka gani. An ji ka gama rubutawa, Malam Musa? Murshadi Zawil Hija wal Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah na Al-Buwaiti. Sai Addibaja wanda shi ma Abdurrahman ya faɗa ala Sunan Ibn Majah na Kamaluddin Muhammad ibn Musa Ad-Dimyari. Sai na tara, Kifayatul Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah na Abil Hassan Muhammad ibn Hadi As-Sindi, wanda za a ce Hashiyatu Sindi. Rafa'ul Ujaja ala Sunan Ibn Majah na Al-Muwalli, mujalladi 2 ne, amma naga akwai mai mujalladi 3. Injahul Haja ala Sunan Ibn Majah na Abdul Gani al-Dahlawi. Sai kuma Mata Da'u Ilaihi Haja, ba an samu ma Tamassu Ilaihi Haja ba, to Ma Tada'u Ilaihi Haja ala Sunan Ibn Majah na Shamsuddin Az-Zabidi. An gane?
Akwai sharhul Alauddin al-Mughladi, akwai, amma shi yanki ne dan da kitabu tahara ya fara. Akwai sharhu Burhanuddin Ibrahim ibn Muhammad al-Halabi. Akwai kuma Ihdahul Dibaja, Ihda'ud Dibaja ala Sunan Ibn Majah. Akwai kuma Mashariqul Anwaril Wahaja bi sharhi Sunan Ibn Majah na al-Ithyubi al-Wallawi. Allah ya mishi rahama ya gafarta musu gaba ɗaya. To ga sharhuna nan guda 16, sai ka je ka nema, amma mu za mu yi amfani da insha Allah Murshadi Zawil Hija wal Haja bi sharhi Sunan Ibn Majah na al-Buwaiti. Allah ya samu dace. To an yi abubuwa guda biyar kenan ko? Sai a fara karatu? Ah? Any question, any observation? Idan akwai kafin fara karatu? Yanzu malam, wannan ba tambaya bace ba, sai ka ce assalamu alaikum, ina da tambaya. Wa alaikum assalam. Yanzu wannan shi rakan titi kake nan, makaranta ce ai Alaji. Na'am. Wanda ya kankaran ma baka saya ba ai. Ko ba haka ba ne ba? Ko in kuka ji a gurin karatu idan mutum yi magana, ko in kushe shi, ko in gwale shi, ko in dakatar da shi, na san halin kayana. Wata 5 ko 7 bawan Allah ne dama malam littafi ya tawo ƙarshe, wanne za a sa? Ba ka idan a nan gurin ba ka kun tuna? Na ce za a faɗa tun wajen wata 7 fa. Ai zan tara ne, wato so nike yi ne in tara su har gashi zalika yawmu majma'ul lahun nas. To ga yawan mashahud din ta zo amma babu. So da haka kai yanzu in yayi wuta, to in yayi kankaran ma baka saya ba balanta da. Wa alaikum assalam.
A cikin bayani da kake yi na mutuwar shi Sheikh Ibn Majah.
Mu a Hausa sai aka koya mana sai a ce rasuwarsa, mutuwar sai tana da ɗan nauyi saboda tarbiyya. Wai suka ce alhaqa'iqu murrun fasta'iruha bi kifatul bayani, a wani gurin fasta'iruha bi kifatul bayani. Wai ita gaskiya in zaka faɗe ta ɗaci gare ta, to ka aro mata sauƙaƙan zance ko ɓoyayen zancen da in ka faɗa. Ba haka ba ne ba? Ɗazu na ga ubanka, ɗazu mun haɗa shi baba, ai mun ga yaya da Allah wanne ne yafi daɗi? Alhaqa'iqu murrun fasta'iruha bi kifatul bayani ko bi kifatul bayani. Da ubanka da babanka da mahaifinka da Alhaji da baba duk ba ɗaya ba ne? To amma sai ka ara wa mutum kalmar da in ka faɗa, amma in ka ce mutuwa, mu saboda malami ne na hadisi ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima da shi, mu ce ya lokacin da ya rasu. A Bahaushe da almutawaffa da yawa fati da mutuwa duk ɗaya ce, amma Bahaushe sai ya ce wane yawa fati, kuma duk kalmar ɗaya ce, amma dai shi a Hausa wafatin wata kalma ce da aka sirka, amma dai a Larabcin mutuwa ce dai, amma dai ya sirka ta. Naji.
Malam, to abin tambayar a nan shi an samu saɓani a wajen rasuwar tasa ne, kamar yadda a bayanin ka daga baya ka zo ka gyara ka ce shi a Siyar A'lamin Nubala ka ce 28 ga watan Ramadan.
Eh.
Shi kuma Albidaya suka ce a
Ni ne kuskure na gyara. Suka ce a 22, sai na ce 28 ko? Sai na gyara. Na ma ɗauka inda suka yi saɓanin zaka ce da wasu suka ce 270 da nawa da uku, wasu kuma suka ce da biyar. Ni na ɗauka ma shi zaka tambaya, kuma na ce shi mana. An gane? Aha. Sai wa? Wa alaikum salam. Na'am. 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 To wannan magana ce mai kyau. Idan aka samu malami musamman wanda ya kamata a ɗan ce wani abu a kansa, to babu laifi a ɗan tsaya insha Allah, tunda ba karatun sauri za a yi ba insha Allah. Saboda haka in kamar yadda muka ce an samu matsala, to za a ɗan tsaya a tattauna a kai insha Allah. Sannan kuma ƙofa a buɗe take, wanda ya ga akwai wata gaba da ya kamata a yi bayani ba a yi ba, to sai ya magana, ko kuma akwai wani tambihi da ya kamata a faɗa ba a faɗa ba, to nan ma mutum sai ya faɗa, babu laifi insha Allah. Shikenan? Aha. Wa alaikum salam. To kai magana kaman shi Malam Musa ai bai faɗa roƙo ba ne ba, kawai faɗan magana sai kuma nan na gane cewa roƙo ne.
Eh,
Dangane da karatun da za a gabatar.
Insha Allah.
A baya malam yana fitar da takardu wanda da ya ba da dama a baya can.
Na'am.
Na mutum Tirmidhi da aka fitar.
Na'am.
Bugowa kafin ranar.
Eh.
To kuma har ya fara rubutu a wannan lokacin, muna da roƙo ne guda biyu. Na farko shine idan akwai takardar da za a gabatar da ita.
Na'am.
Wanda malam zai yi bayanin ta, muna roƙo kafin ranar ko kuma bayan an tashi. Muna buƙata don a in wacce take buƙatar a tafa ne za a tafa a raba wa ɗaliban makaranta, wacce take buƙatar photocopy ne a sannan kuma dangane da rubutun da malam yake yi ɗin a kai, kuma muna roƙo ƙarƙashin makaranta cewa malam ya ba da damar cewa a dinga tafa shi ana ajiyewa wanda yake ajiyewa na gida, wanda ya fara a baya kamar yadda wasu suka sani.
Eh, haka ne. Magana ta yi kyau. Abin da yake faruwa lokacin da muka yi littattafai, idan za mu yi littafi a cikin littafin hadisi, to nakan rubuta da Larabci da Hausa, kuma a rubuta tarihin malamin kuma da littafin da sharhunan littafin, kamar da yadda na ɗan yi bayanin na misali. To akan yi sai a buga duk a mallaka. Haka aka yi. Akwai mun yi a Tirmidhi, mun yi Mu'inul Mu'lim, ko Mu'inul Mu'lim ala Sahihi Muslim, kuma na yi Iftitahul Qari ala Sahih Bukhari, mun yi Fatahul Ilahi ala Sunan Nasa'i da sauransu, mun yi Mu'inul Mubatta ala Qira'ati Muwatta, duk mun yi wannan, suna nan kuma da Hausa aka yi, wasu kuma da Larabci. To insha Allah wannan din shi ma kila ma ta dawo ilaihi da haja. Eh, Allah insha Allah ma dumtu hayya, in an samu dama za a yi rubuta da Hausa da Larabci, sai kowa ya dama kamar handa da ake yi haka, kowa sai ya mallaka ya riƙe. Wannan duk mun yi su da wasu ma littafan duka aka, insha Allah kuma za a yi. Sannan idan kamar magana da yake kamar mas'ala, lokacin da muke karanta Sahih Bukhari da muka zo hadisin tuqtalu ammarun lil fi'atul baghiya, sai da muka yi wajen sati 8 akan wannan. Mun karanta littafi ban san adadin su ba, littafan da aka ɗauko, sai da kowa ma ya gaji, duk da yadda ake cewa an yi sauri, to kuma daga ba sai kuma kowa ya ga kai a ci gaba da karatu yadda yayi amfani. To irin wannan in aka zo kamata in na ɗauko littafi nace kaza, sai a rubuta su, ya zanto wannan bayanin da ne kuma ga su a rubuce. Insha Allah za mu yi wannan. Haka kuma lokacin da muka zo sabanin malamai akan ranar Juma'a in liman na huɗu ba, in ba kuma ta ba, nan ma a rubuta shi ha a wannan ɗinmu yana nan, a Gmail ɗinmu yana nan. Da kuma falalan na Khadija da na Fatima da na Khadija da na Aisha, wacce ce ta falala, muka kawo maganganun malamai da sauransu. Ha ƙarshe muka kawo magana Suhaili, al-Imam Suhaili, akan magana cewa na Fatima, na Khadija ma, to na Fatima ta fita, ita ta haife ta amma ta fita. Yace domin ita ma'aiki ya ce bad'atun minna, ita ko bid'atun minni, to wace tsoka ce ta kai ta manzon Allah? As-Suhaili ya faɗa a cikin littafin Sarudul Unuf, sharhu Siratun Nabawiyya ta Ibn Hisham, wanda mun karanta ana. To da dai sauransu insha Allah. Da haka dai wannan magana ce mai kyau, insha Allah za a yi. An gane? An fahimta? Aha.
Malam ya yi wata magana kafin je ga watan nan bayi wannan. Wanda yake nuna kenan malam shi a babin Abdaliya na Nana Aisha da Khadija.
Na'am.
Kenan shi ya fi karkata ga ra'ayin Asuwai tunda shi ya kada ya ƙarshe.
Eh. Ah, to kai banda abin duka a gaban ka fa aka yi bayani.
A tunda wancan bayanin da malam ya yi, ya ɗauko littafi ya yi bayani. Ai bai tarjihi ba.
Eh. To yanzu raji tarjihi na kake so ka ji.
Tunda malam da ya tayi kawo abun a misali yanzu.
Eh.
Sai ka iya maganar malam wane, to sai kawai kenan kaman ya karkata ga wannan ra'ayin ne.
Eh. Eh, wato al-imam, amma to shikenan, kafin baka amsa, mene tarjihi tsakanin falalan na Aisha da na Khadija? A na yi.
A lokacin ka nuna Nana Khadija.
Eh. Ai ba a lokacin ba, har yau kuma har ranar da zan mutu insha Allah, har yau dai abin cike na ni abin da na tafi akai, kuma ba na faɗi dalili ba kafin faɗa kowa na bashi dama ya rubuto wannan, ya rubuto ga dalilin sa. Wannan na ce falalan na Khadija ta fi na Aisha falala. Hadisi ma'aiki sallallahu alaihi muka ce eh, a zamanin ta ne. Shi yasa Badar Dinul Aini a cikin Umdatul Qari, a hadisin na Aisha dai din da ya kawo na huɗu a tarjamarta, Da ya kawo adadin Aisha ma nawa ne a sahabbai gaba ɗaya, sai ya ce amma mu abin da muke yin aƙida da shi, muke bautawa Allah ko muke fatan mutu akai, Nana Khadija ta fi Nana Aisha falala. Sai ya kawo dalilansa. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, na ɗauko na karanta a nan gurin, shi ma ya ce abin da muke bautawa Allah da shi, muke da aƙida, Nana Khadija ta fi Nana Aisha falala. Sai ya kawo dalilansa. Daga ciki ga hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Idan ka kawo hadisin Nana Aisha, ma'aikin sallallahu alaihi ya ce masalu Aisha ala nisa'i kamar masalin sarida ala sa'is ta'am. Ita kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha kanat wa kanat. Kai, Khadija fa Khadija ce, kai a a. Kuma da wa yake da Nana Aisha? Nana Aisha ta magana sai ta ce to kai yanzu ma'aikin Allah, me za ka yi da wadda take mai jajayen dasashi? Ma'ana Nana Khadija ta tsufa, ta hakurinta sun zubi, tana da dasashi kenan, tana da menene, kwagulo, ga ta kaza kaza. Allah ya canza maka da wadda ya tafi ta alkhairi. Wannan ruwayar Bukhari. Ka koma al-Mu'jamul Kabir a cikin nuska ta Mafkhud, mujalladi na 22 ko da na ɗaya. Shi kuma hadisin sai ya ce da ya kawo wannan hadisin, ko hadisi ne sahihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la abadani lahu khairan minha, wallahi Allah bai canza mu da to wannan haza nassun ko zahiri, nassun fi mahalli niza, haza nassun qati'un fi mahallin niza. Ba haka ba ne ba? Amma in aka ɗauka sai a ce li anna imalad dalili ni aula min tarhi ahadihima. Nana Aisha tana da daraja, tana da falala, amma bata kai Nana Khadija ba. Ce yadda abubuwa da ta yi na da farko ma musulunci a babun manƙaba ita ta farga ta riga kowa musulunci duk duniyan ma, duk wanda zaka ce musulunta Nana Khadija ta fara duk duniya ma gaba ɗaya. Ƴaƴan manzon Allah, in dai wannan falala ne ko wanda kuma falala ne, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya nata ne in banda Ibrahim. Ta taimaka ma aiki, ita ce ta yi dasulun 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 zamilun zamilun, wallahi wa inni kashitu ala nafsi, duka ita ce, ita ta ciyar, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza duka. Kuma ita ce ba a yi mata kishiya ba. Wai malamai suka ce a yi mace kishiya ma akwai babun musharaka, ita kuma ita kaɗai ce. A'a, abubuwa da yawa ko haka malamai suka faɗa. To shi as-Suhaili da ya kawo a cikin Aradul Unuf sai ya ce Nana Khadija ta fi Nana Aisha falala. Sai ya ce, sai na ce mu dama a nan mun ba da assignment akan cewa wace ce tafi falala, amma ba za mu yi magana akan Nana Fatima da Nana Khadija ko Nana Fatima da Nana Aisha ba, dan su ai ita Nana Fatima a babunta daban, ai ita ya ce ba. To kaga ba magana kishi ake nan, magana mata yi. Ita kuma Nana Aisha mata ce, haka Nana Khadija mata ce. An gane? Kuma ga hadisin da ke Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ce ma'aiki ya ce da Nana Aisha falalata kamar sarid ala sa'ir ta'am, to ita kuma ya ce ita ce sayyidatu nisa'i ahli janna. Wa Nana Khadija. To kenan Nana Aisha tana kasanta. An fahimta? To shine shi al Suhaili a cikin Ar-Rawdul Unuf sai ya ce to kuma ita kuma Nana Aisha ta fi Nana Khadija falala, saboda ita ai bab'atun ce ko Nana Fadima bab'atun ta fi Nana wa Khadija falala. Aha.
Mala, Allah ya saka da amma ni magana zan faɗa nan. A shi magana shi a Suhaili dama ai ba magana ce da na aure ba ta ba.
Wai me kake so ka ce ne? Mun muna magana Suhaili ko muna magana wannan wancan ababun misali na bayar Musbahu yayi bayanin abubuwan da tsaya ka ji. Mun zo magana akan an samu mas'alar da za a rubuta, sai muka ba da misali amsala duk bayan mai yasa baka ɗauke su ba?
Misali ni da zan bayar.
Za mu zo falalar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan kitabun. In muka zo daidai gun za mu tattauna, sai ka ba da duk misalin da zaka bayar. Mu je magana ka.
To, a ɗan yi faɗa guda ɗaya, ba ɗan faɗi magana guda ɗaya.
Eh, bismillah.
To, magana nan gun ta zancen ma abdalillahu khairan minha. Ai zai iya yiwuwa ya zama a babin taimakon da ke musulunci.
Ayya sa.
Ba a babin.
Muka ce ka bari idan muka dawo kan wannan akwai falalar sahabbai da za mu yi a nan gurin, in muka zo sai a tattauna.
To, ga tambayar da zan yi. Kamar yadda aka sauke karatun Bukhari a To dama malam ya karantar da mu akan cewa shi Bukhari littafi ne ingantacce. To kamar yadda za mu kafa hujja da Bukhari, to wata hanya za mu wajen kafa hujja da hadisi cikin Ibn Majah?
Saboda musta'akiri ne kai. Wannan ba sai na ba da amsa ba, saboda duk na ba da amsa. Duk wannan duk mun yi bayanin ta. Me yasa ka zo daga baya? Saboda kana can kana neman kuɗi a makarantarka. Me zaka ce? Eh, shikenan? Shikenan?
To, a'a, to an ce shi kenan, shi kenan, mu je. Eh, a'a, mu je magana ka. Manhajin? Eh, sai dai a ƙara haske. Eh, sai dai a ƙara haske. To za mu bayani insha Allahu akai a satin da zai zo nan gaba insha Allah, saboda lokacin mu ya ja, amma shi ma bina'i ne akan wasu manganu da zan yi din wanda ban yi su ba saboda lokaci. Kusan in kun kula, bayanin ma da muka yi akan Ibnu Majah za a ce ko Ibnu Majata, duk na takaita ne, na kawo manganu malamai nan 16, nan na kawo 12 da sauransu, kuma duk baka nan. To, aha, aka ce me? Eh mana, ka ji wata magana. Law ghayraka qulta hadha, kana kusa da ni nace in mun zo hadisi da ifi za mu tsaya mai bayani, za a yi bayani ko har muka ce da naka da na Malam Musa ma ko an yi tazhifi an ce sahihi, hasani, da ifi. Muka ce amma tare da haka ai kawai iya haka aka ce in mun zo sai mun ce ga dalilin da yasa ya zama da'ifi, kuma kana nan na faɗa da ma Abdurrahman sai in ce mana wa inna minkum laman la yubti annan. To shikenan. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. Kitab al-muqaddima, kitab as-sunnah, al-muqaddima, kitab as-sunnah. Babu ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wai babin da ya zo na bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ma hiya sunna? As-sunnati ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min qawlin aw amalin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin. Shi ma wasfin din araba shi nawa? Kalkiyin ko kulkiyin. Mecece sunna? Duk abin da aka danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ma'aiki ya faɗa ko ma'aiki ya aikata ko an ya abin nan an yi a gabansa bai hana ba da sauransu. Idan ka ɗauki littafin hadisai irin waɗannan da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya hana kaza, da kuma hadisan da irin su al-Baihaqi suka fitar a cikin littafin Dalailin Nubuwa wa Ma'rifati Ahwali Sahibi Shari'a. Misali, hadisan da suka zo akan cewa lokacin da aka haifi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam haske yayi kaza haske, to su kuma wannan me matsayin su wa'annan hadisan? To shine ake karawa din a ce as-sunna hiya ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin kalqin ko kulqin. Saboda waɗancan da suka zo na abubuwan da aka yi, an ba da labari lokacin da aka haifi manzon Allah sa haske, to ai lokacin bai zama annabi, to ya aka rubuta wannan? Shine ake so a faɗa maka dan a tattara wannan su shigo ciki gaba ɗaya. An fahimta? To sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna tana nufin da larabci at-tariqa, hanya. A shari'a kuma ita ce abin da na faɗa. To amma tana da yaranta. Idan aka ce sunna a wajen malaman hadisi, wajibi ne wannan, ko aikin manzon Allah ne, ko kai kaita wannan abin abu ne mai kyau wanda ana so kai. Amma idan aka ce sunna ne wannan abin a babin fiqh, to ba dole ba ne ko ba wajibi ba ne ba. Ba wajibi ba ne sai an aikata. An gane da kyau? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ما يكي tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ma amartukum bihi, duk abin da na ba ku umarni, na ba ku umarni, na umarce ku da aikata wannan abun, fa kuzuhu, ku amshi abun, ku karɓa, ku aikata, ku yi aiki da shi. Ma yana cikin hawan mai harafi ne da yake kawo mai umumi. Ko menene na umarce ku da shi, fa kuzuhu, ku yi riko da shi, ku yi aiki da shi. Wa ma nahaitukum anhu, duk abin da na hana ku, fantahu, ku hanu.
Wannan hadisin ya inganta, mun karanta cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Ittisab wal Kitab bil Kitab was Sunnah. Haka yana cikin Sahih Muslim, mun karanta shi anan. Haka yana cikin At-Tirmidhi, haka yana cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu. Amma akwai lafazi da yazo da fama amartukum bihi, fama amartukum bihi, wanda yana cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani. To sai ya zanto Al-Imam Ibn Majah ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba. Shi Abubakar ibn Abi Shayba malamin Ibn Majah ne, babban malami ne, yana da dan uwa Uthman ibn Abi Shayba. Shi yasa wani lokaci zaka iya ce qala akhbarana ko haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Usman ibn Abi Shayba ko wa Usman ibnai ko ibna Abi Shayba. Su biyun ƴaƴan Shayba, ma'ana dan uwa ne da dan uwa, su biyu. Malami ne babba, malami ne na hadisi, malami ne na tarihi, malami ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da littafi mai suna Al-Musannaf, an gane? Sannan kuma akwai Al-Musnad. Ina da littafi Musnad mai mujalladi biyu, akwai Al-Musannaf, akwai Musnad. Malami ne bujimi, yana da ilimi na hadisi, yana da ilimi na usul fiqh. To malamin al-Imam Ibn Majah ne. Sharik, wanne ne Sharik? Sharik, waye Sharik? Ya kai shiru? To ai tambaya ta kai. Sharik, daina duba wayar, ka bani amsar da zaka bani. Sharik ibn Abdullawa. Eh, to tsaya, sai ka duba littafi zaka faɗa?
Nan ni ma na ganin.
To ka raka gani. To eh, na gane. To masha Allah. To ba na amsa, sai ka in ka ba amsa sai ka ci gaba da gani. Eh, waye Sharik?
Ai sai ce Sharik bin Abdullah.
Me shi kenan?
Ya dan manta alkunya.
To anil A'mash, man huwa A'mash?
Sulaiman bin Mihran Abu Muhammad Al-Kahili.
Shine A'mash. Babban malamin hadisi ne, yana cikin waɗanda al-Imam an-Nawawi ya kawo a cikin Tahzibul Asma'i wal Lughat na cewa ya halatta a kiraye su da irin wannan sunayen, a ce A'amash, a ce A'raj da sauransu. Babban malami ne ƙwarai da gaske, ko da dai an samu wanda suka magana, kuma dama su wannan sunna ce ta malaman hadisi ai. Amma dai fiqa ne, sabatu min al-asbat, babban malami ne. An Abi Salih, shi Abi Salih ne Samman malami ne mai sai da mai, sana'a mai yake. Malami ne mai gaskiya, malami ne mai tsoron Allah. Wata rana akwai wani malami da yake jan sallah, to sai baya nan, sai aka ce da Salih ne Samman, ɗalibin Abi Huraira ne, ya zo ya ja sallah. To da ya ja sallah, da ƙyar aka iya ruku'i, da ƙyar aka gama sallah saboda kuka. Mutum ne mai kuka, mai gaskiya, yana da son fararen kaya, yana sai da mai, mai kuɗi, mai kyauta, malami mai gaskiya. Abi Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhar, amma a ra'ayi na al-Imam al-Bukhari da al-Imam at-Tirmidhi sunansa Abdullah, amma maganar da tafi rajiha ala nahwi 30 qawalan min al-ulama at-tarikh wa siyar shine Abdurrahman ibn Sakhar, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya nassanta ya kawo a cikin al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab. Qala, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma yake tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi, yace ma amartukum bihi, abinda na umarce ku da shi, fa kuduhu, ku anshi abin ku yi aiki da shi. To yanzu kenan duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni za a aikata? Na'am. Wannan hadisin yana da mafahumi kuma yana da muqayyadi, ko mafahumin sa ya yake, muqayyadin sa ya yake? Kun san akwai hadisin da yake hadisin wato mafahumin sa a mutlaki ne, a magana mantukin sa. Akwai hadisin da mantukin hadisin mutlaki ne, amma mafahumin sa kuma muqayyadi ne. Ba haka bane ba? Ya kuka shiru? Akwai hadisi, hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yace ai abin, Kuma shi ya faɗa, amma hadisin mantuƙin hadisin mutlaqi ne, amma mafhuminsa muqayyadi ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba kana son matarka ba? Ba kana so ka sada matarka ba? Zaka so dan uwanka ya sada matarka? Yana da taqayidi. Ko ba gane ba? Ana ganewa yanzu? Ashe mandukin hadisin lafazin kai tsaye yake nufi, amma aiki da hadisin yana da iyaka. Imanin ɗayan ku zai ka zo ka ce to mutum ya samu miliyan ɗayansa da wahala, zai ka zo ka ce ban 500. Ina ta jiran ka tun ɗazu ma baka zo ya goma 500. Ka ce magana ce la yu'minu ahadukum. A kawai zai yiwu? Ango sabo fil da sabuwar amarya zai tare a ɗaki, ka zo ka ya ganka a ƙofar gida, da Allah buɗe mun, kai nake ta jira tun ɗazu wallahi. Ka je so kaza, da Allah ka ɓata lokaci ba kai awa kuma waye kai? La yu'minu ahadukum. A ba haka ba ne ba. Na yi wannan bayanin mai tsawo a littafin da na yi, al-aqwal al-mardiyya fi sharhi arba'in an-nawawiyya. Da haka wannan yana da taqayidi, ba haka ake nufi ba. Ana ganewa da kyau? Dan a riƙa gane karatun da dikka. In ba haka mun ka zo kace ai manzo Allah, sai a ce to ko me, ba haka ba ne ba. Ma'aiki ya ce umirtu an uqatila nasa. Wannan hadisin me mandukin sa mutlaki ne, haka yake, amma mafhumin sa muqayyadi ne. Yanzu kana tafiya sai ga John farko ma sai ka ce to shikenan, ina Senate President na Najeriya, arni ne, ku kashe shi. Zai yiwu? Ce me ya faru? Ka ce ma'aiki ya ce. So ashe kenan akwai, to wannan shine mutane ba su fahimta ba, yan Boko Haram da abubuwan da suka yi, da wasu kawarajawa, da wasu masu sukan Ahlus Sunna, da wasu kaza kaza, da wasu kowa sai ya zo ya ci ai kaza. Shi kansa bai fahimci hadisi ba, balantana yanzu in ka je sai an faɗa maka hadisi kaza kaza. Wannan ba muƙayyadi ba ne, an ƙayyade shi da kaza ake nufi, da kaza da kaza yake nufi. Ana fahimta da kyau? Aha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gidansa, sai ga wata mata ta shigo gidan. Ko san hadisin sahihi, in ka ce duk hadisin da aka faɗa kai tsaye in umarni ne, umarni yake nufi, to shikenan. Tana zuwa ta ce ma'aikin Allah, Salim Maula Abi Huzaifa, yaron gidan nan ne, Abi Huzaifa ya ɗauko shi tun yana ƙarami, a nan ya zo ya haddace Qur'ani, muna tare da shi, amma yanzu kishi yake a kansa. Sai mai ke ce, a to ki shayar da shi mana. Garɗe ɗan gado ne fa, ƙato garde ne babba. Wannan hadisin duk duniyar malamai ba su aiki da shi. Nana Aisha ce kadai ta ce to yanzu duk wanda yake da yaron gida ko kaza kaza, in ya ga yana kishi, matarsa ta shayar da shi. Matan manzon Allah sai suka saba mata. Na'am, Nana Aisha tana da wasu abubuwa nata, tunda mun karanta a nan masallacin littafin me sunansa? Al-ijaba limastadraktuhu Aisha an sahaba, ba mun karanta ba? Abubuwan da ta yi wa sahabbai idraki. Amma kuma a nan ba za a bi ta ba. Duk cikin ku ba wanda zai yi. Ka auri matarka, wani almajiri ne zuwa yi ku shara, ko ku ɗauko yaro maraya a gidan marayu dan ya girma ka fara, to ma farko tukunna kafin ya sha nonon, kama nonon da yi, me hukuncin sa? Tsotsan nonon. Kuma sannan shi dama wannan nonon abinci ne a gurin sa? Ai nono yana zama abinci ne gurin ma jinjiri. To shi jinjiri ne far idan kato ya ci abinci ya koshe zai kawo nono ya sha. Zai yiwu? Kuma na hadisi zai ne. Ashe akwai takayidi a makara, wannan ke jefa wasu su fada kuskure da shauransu. Ana fahimta da kyau? Ana ganewa da kyau? To ashe da aka ce ma amartukum bihi, duk abin da na umarce ku da shi na abin da yake kai tsaye ana cikin ikon yin sa. In ba haka ba, Allah ya ce wa qimu salatu wa atu zakka, ba ya ba da umarni ba? Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba da zakka. A nan dai ban san waye ba. Eh, me zakka? Eh, waye wannan kana ganin zakka sai dai a bai, sai dai su Malam Ibrahim ko da su Malam Sani. To in ba su wasu waye so to yanzu sai a ce ai an ba da umarni ku ba da zakka, me yasa baka ba? Sai a ce a'a, ai wanda liman za ilaihi sabila fa. Ashe an yi taqayidin me da iko. Da haka in ka kawo hadisi ka ce a'a, hadisin yana da taqayidi, akwai inda aka kayyade shi da kaza. An fahimta? Aha. Amma wa ma nahaitukum anhu, abin da na hana ku fanta ku hannu, wannan fa wannan umumi ne. Ba wani abu da za a hana a me a ce ba za a ba ko? To shi ma akwai inda Allah ya ce kar ku yi abu kuma wallahi kuna yi.
Ba ma hadisi ba, a Alƙur'ani ya ce kakku yi, kuma wallahi kuna yi. Kuma akwai inda Allah ya ce ai abu, kuma na rantsi da Allah ba ai ba. Kuma a wannan watan ma Allah ya ce ai abu, kuma wallahi ba su yi ba. Kuma Allah sun ƙyale, ya Allah ya ƙyale su, kuma ba su saba Allah ba, amma kuma sun saba umarninsa. Eh, ban ji ba. A'a, Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una, zagin su fa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilm. Ku daina zagin arna da masu bautar gumaka da kaza kaza, zagin su zai bayu game su zagi Allah. So nawa muka zagi arna? Mun yi laifi? Ba mu yi laifi ba. Ashe hanawar zagin an hana shi ne ai in zai bayu zuwa game yawa wacce mafsar su zagi Allah, amma ba su zagi Allah ba. Ya ce arnan banza, arnan wofi, so nawa ka faɗa? Kuma Allah ya ce kaka zage su. An gane da kyau? Amma an me an yi. Ashe wannan yin ba saba Allah ba ne ba, saboda mai akwai amrul wujub, za mu magana akan sa. Akwai amrul wujub.